Mai daraja mai albarka, muna buƙata al'ummar ta su siffantu da wannan siffa ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, dan saboda abin da ke gare mu na ƙalubale na makiya da suke sa mu ido da saura na awayi gari mu ci gaba, arzikin ƙasar mu ya bunƙasa, zaman lahiyar mu ta ƙara inganta, noman mu da kiwo mu ya ƙara bunƙasa ta mi ta tsakanin mu in muna son junan mu, muna tausaya ma junan mu. Haka zalika daga cikin fa'idodin da za mu samu in muna tausan juna, 'yan uwana, za mu shiga aljanna. Annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ba wani daga cikin ya al'ummata wanda zai shiga aljanna dan saboda ibada shi, dan aikin shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce, har kai shugaban masu ibada, har kai wanda kake tashi da daddare kana qiyamul laili har a waye gari kahuwanka su kumbura, har kai ba ka shiga aljanna dan ibadarka? Yace hanni ba ni shiga aljanna dan ibadar da nake ma Ubangiji na, sai dai in Ubangiji na ya lulluɓe ni da rahama shi, sai in Allah lulluɓe ni da rahama. Kaga ashe ba a shiga aljanna sai da rahama Allah subhanahu wataala. Da haka duk mai son shiga aljanna ya je ma Allah da imani tsarkakakke tatacce wanda shirka bai shiga ba, kuma ya je ma Allah da ayyuka na ƙwarai, to Allah mai rahama sai mai rahama ya kai shi aljanna. Kuma in ka diba, annabin rahama sallam ya kawo hadisi, mace karuwa ko ya heni ta shiga aljanna don mi? Don yawan sallah, don zikiri, don karatun alkurani? A'a, don tabi'a guda kawai tak, ita ce tausayi. Kare ta tausaya mawa don saboda zai hallaka da kishirwa. Yawo take cikin daji, kishirwa ta kama ta, ta rugo ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta hita ta tai, sai ta ga kare yana lasa wannan ƙasa da ake samun bakin rijiya wadda take da laushi, cewa mai jiƙaƙƙa. Sai ta ce, abin da ya koro ni shi ya koro ka. Allah sai zuba tausayi cikin zuciyarta, sai ta mayar da kanta a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa da botin ɗinta, irin wannan dogayen takalma, sai ta cije da bakinta, sai ta hito, sai ta zo ta zuba mashi. Allahu rabbus samawati wal ard ya mata rahama dan mi? Dan saboda wannan tausayi da ta tausaya ma kare. Allahu akbar. Ga wannan lokaci annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadithin macen da ta shiga wutar jahannama saboda rashin tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Me ya kai ta wutar jahannama? Shirka ta mutu da shi ko rashin sallah? A'a, rashin tausayi ta yi gami ga dabba, dabban mami Musa. Musa mi ta ma Musa ta ɗarme ta ga gadonta, ita bata bar ta ta nemi abinci ba da kanta Musa, kuma bata ba Musa abinci ba har Musa ta mutu, tana kallon Musa dan rishin tausayi, dan ƙeƙashewa zuciya. Allahu rabbus samawati wal ard ya kai ta wata jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina wanda ba su tausaya matansu, ina wanda ba su tausaya ma ɗiyansu, ina wanda ba su tausaya ma iyayensu da al'umma annabin rahma sam su ka wadada miye sakamakonsu in mace ta shiga wata jahannama don rashin tausaya ma mi dabba shine Musa. Da haka ya uwa masu daraja, annabin rahama sallallahu ya nuna mana dole mu tausaya, dole mu zamanto masu tausayi. Shi yasa hadisi ingantacce wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, annabin rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, laysa minna, laysa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana. Bai daga cikin mu ko kadan, bai bisa hanya ta, inji annabin Allah sallallahu wane ne? Yace wanda bai tausaya ma yara, kuma wanda bai tausaya ma mi, bai girmama mayya. Ba ya daga cikin mutumin da bai da tausan yara kuma bai girmama mayya na gaba gare shi. Wata rana manzo Allah sama yana zamne, sai aka waye gari wani shugaba daga cikin shugaban kabiloli na Laraba ya zo ganin shi. Hassan ko Husaini sai ya hito, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya kama ɗaya wannan jikan nashi sai sumbace shi. A wannan sarki ko shugaba sai ce, zaman ka babban mutum mai girma mai daraja, shugaban halitta gaba ɗaya, kake sumbata yaro? Sai annabin rahama ya ce mai sarsam, ina mi na iya da kai, mi zan ce maka, ban san abin da zan maka ba ya kai wani. In ya zamanto Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka, in ya zamanto Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka, mi zan ma? Ashe nuna son ɗiya, nuna son matan mutum ya so matan shi da ƴan uwan shi da iyayen shi, ƴan uwana, dalili ne da cewa akwai rahama. Da haka mu ji tsoron Allah ya ɗan uwa. To yanzu wace hanya ya kamata mu yi zamanto bayan Allah masu rahama? A gurguje, daga cikin hanyar da ke sa bawan Allah zamanto mai rahama, ya tabbatar da aƙida tsarkakakka a cikin zuciyar shi wanda babu shirka a ciki. Dan ba yiwa mutum ya zamanto mai tausayi sai ya san girman Allah da darajar shi. Na biyu, ya zamanto mai riko da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya zanki bibiya Abin da zai samu na lada da sakamakon rayuwa mai daɗi duniya da lahira in ya zama tona da zuciya mai tausayi. Na uku, ya zan hangen bala'i da tashin hankali ko yaye ni da ke jiran shi in ya bari zuciyar shi ta ƙeƙashe duniya da lahira. Na biyar, ya zanki karanta rayuwa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda ya tausaya ma matan shi. Annabi ne sallallahu alaihi da shekara wajen 50 da wani abu yake gudu da karamar yarinya ya shekara 9 a cikin gida. Dan mi? Dan ya nuna ma mazaje ba dodo ake koma a cikin gida ba, inna ma tausaya ma mata ake. Annabi ne sallallahu alaihi zai zamna da iyali ana hira, kai ku ya hena hawan ka yake na janaba da matan shi. Dan mi? Dan saboda tausaya ma mata, dan a nuna mamu mu tausaya ma matan. Haka zalika annabi ne sallallahu alaihi zai mi? Zai ɗauka yara, ya kai yana ba da sallah, in ya ji wani yaro ya yi kuka ga bayan ɗaya daga cikin mata da ke bin sallah, maimakon ya ja dogo sura sai ya gajarce ta yayi rukuyi. Dan mi? Dan tausayi. Annabi ne Hassan ko Husaini sallallahu alaihi za su hawan bayan shi, ya yi ruku'i ko in ce sujida, maimakon ya dago dan tausan yara sai ya tsaya kat hami har lokacin da ya sauka, har sahabai su ce ko lahiya, daga ba sai ce ko ya mani, kun ji halin da na tsinci kaina, don haka na yi muku wannan dogon sujida. Ya ƴan uwa masu daraja, haka muke, muna tausaya ma iyayenmu, muna tausaya ma ɗiyanmu, muna tausaya ma matanmu. Nawa cikin mu matanmu ba su da lahiya, ba mu iya ba da kuɗin asibiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawa daga cikin mu ɗiyanmu ba su da lahiya, ba mu damu da lahiyarsu ba. Nawa cikin mu mun yi banza da ɗiyanmu wanda Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Nawa cikin mu mun yi banza da iyayenmu, ba mu tausaya musu. Nawa cikin mu ba mu tausaya ma ƴan uwanmu, muna da dukiyar da ya kamata mu tausaya mu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Wannan shine tausayi? A'a, ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba. Annabi mai tausayi ne ga al'umma gaba ɗaya. Da haka yawa masu daraja, mu zamanto masu tausayi. A ƙarshe, yana cikin abin da zai taimaka mu mu zamanto masu tausayi, mu zanki addu'a, roƙon Allah, dan saboda tabi'a ce da Allah ke ba bayi, ana ƙoƙari a same ta, amma kuma a gama da addu'a. Dan haka daga cikin addu'o'in da annabi yake yi sai ya kasance na cewa: Allahumma ghafirli warhamni, kashi, wa'afini warzuqni. Haka zalika annabi yake cewa sam: Allahumma hadini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta, wa sarrif anni an sayyi'aha la yasrif an sayyi'aha illa anta. Da haka mu zanki addu'a na Allah arzuta mu tausayi, yan uwa masu daraja, domin rashin tausayi alama ce ta rashin arzikin duniya da lahira. Allah nake roƙo da ni da ku ya sa mu cikin bayi masu tausayi. Allah arzuta mu wannan tabi'a da ke so ta hita daga cikin zukatanmu, mu tausaya ma matan mu so su, mu tausaya ma. Shi yasa ma arme aka aza a cikin rukunonin shi guda biyu masu ƙarfi, shine ar-rahmatu wal muhabba, shine so da tausayi. Duk ɗan namijin da bai tausaya ma matar shi, bai nuna mata so, to yana bata mata lokaci, kuma Allah sai ya tambaye shi. Kan nan duk ya macen da ba ta tausaya ma mijinta, ba ta kuma nuna mai so, to ita ma Allah zai tambaye ta. Allah ya taimake mu har samu tausayi, mu rabauta duniya da lahira. Allah gafarta mu zunuban, ya ruwa mu asiri a duniya, asiri ranar wankan gawa, rayuwar kabari da ke jira mu ta ɗaruruwan shekaru. Ya Allah mai rahama, kamar mu rahama a cikin ta. In mun tashi, Allah ka ba mu littafin mu a hannun dama. Allah ka sa wajen awon aiki, ayyukan na alkhairai su rinjaye zunubanmu, mu ce shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna ba tare da hisabi da azaba ba. Allah ka arsa mu aljanna ba tare da hisabi da azaba ba. Allah ka yi sani mu ibadodi da imani da zai kai mu aljanna, kuma ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah muna roƙon ka sa albarka cikin kasuwan, ka sa albarka cikin makiyayan, ka sa albarka cikin manoman, ka sa albarka cikin malaman, ka sa albarka cikin almajirai. Albarka Allah ka sa ƴaƴan su faranta mu da rai duniya da lahira. Ya Allah, ka raba ƴaƴan musulmai da lalacewa, ka raba su da shaye-shaye, ka raba su da yawon banza, ka raba su da sace-sace, ka sa su amfani al'umma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka taimaka ma shugabannin, ka ƙara musu tausayi cikin zukatansu, ka ƙara musu adalci. Mu kuma talakawa, Allah ka yassar mu yi musu biyayya cikin abin da kake so. Allah ka taimaka ma Forces de l'ordre de sécurité de défense ɗin, Allah kasance ta da su. Allah ka kawo ƙarshen 'yan ta'adda, Allah kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, Allah kawo ƙarshen 'yan kidnapping, Allah ka ruguza su, Allah ka kaskanta su, duk mai taimaka musu duk inda yake Allah ka kawo ƙarshen shi. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya. Jihar mu ta Maradi, Allah ka maido mata hada-hadarta da kasuwanci, abinda aka sani na arziki a wannan jiha tamu, Allah kawo linkin ba linkin. Wannan kuma hanya ta Dogo da ake yi, Allah ka sa ta zo a Maradi. Allah ka sa sababin ƙara bunƙasa arzikinmu ne a nan Maradi kuma a Nijar gaba ɗaya. Ya Allah, 'yan uwan da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Wanda suka rasu, Allah ka masu rahama. Iyayenmu da 'yan uwanmu da malaman da dukkan musulman da suka rasu, Allah ka masu rahama. Matan da ba su da arme, Allah ka ba su mai albarka. Mazan su ma da ba su da arme, Allah ka ba su arme mai albarka. Wanda su yi arme ba su da 'ya'ya, Allah ka ba su 'ya'ya masu albarka. Allah ka kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. 'Yan uwa masu bar addu'a gare mu, Allah ka biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa qumu ila.